Da zafi-zafinta, waɗannan su ne sojojin da suka yi sanadiyar mutuwar sama da mutum 59,000 saboda neman mulki kaɗai a ƙasar Sudan, kamar yadda rahoto ya ce. Ku biyo ni ku ji. Wannan yaƙi an fara shi ne tun kusan 2023, wanda kuma sanadiyar waɗannan mutane ne guda biyu. Abu na farko, wannan bawan Allah sunansa General Abdul Fattah al-Burhan, shine shugaban sojin SAF, wato Sudanese Army Force, wanda a halin yanzu su ne suke yaƙar Rapid Support Force, wato RSF. RSF wanda yake jagoranta su shine General Muhammad Hamdan Dagalo, wanda aka fi sani da Hemedti. General Abdul Fattah al-Burhan, wannan kuma General Muhammad Dagalo. Wannan yaƙi dai suna yin sa ne kawai saboda neman mulki. Domin ɗaya daga cikinsu yana so ya yi wa capital ɗin ƙasar Sudan kishiya, amma ɗayan ya ce ba zai taɓa yiwuwa ba. Wannan yasa aka shiga wannan yaƙin. Takaice muku rahoton nan dai, gashi nan Al Jazeera sun tabbatar da cewa fa akalla mutum miliyan 14 ne aka tilasta musu suka bar matsuguninsu, haɗi da mutum miliyan 4,400,000 waɗanda suka gudu abroad, wato ƙasashen ƙetare. Ba iya wannan ba, rahotanni sun ƙara tabbatar da cewa an kashe aƙalla mutum 59,000 tunda aka fara wannan yaƙin, inda an ɗauki tsawon shekara 3 ana gwabza wannan yaƙin a tsakani, wanda har yanzu ana ci gaba da yi. Bisa ƙididdiga na Al Jazeera da suka fitar, sun ce a kullum ana kashe aƙalla mutum 53 a ƙasar Sudan. A nan ɓangaren mako sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, domin aƙalla mutum miliyan 21 ne suke fuskantar matsala ko kuma ce muku karanci na abinci a ƙasar Sudan. Sannan mutum miliyan 6,300,000 suna matuƙar neman taimako na ujila. Wannan rikici dai a tsakaninsu ya shafi gabaki ɗaya state ɗin da take ƙasar Sudan. Amma an fi gwabza shi a Darfur, Khartoum da kuma Kordofan da kuma Gazira, wasu ce Gizira. Sai dai wani abu da baku sani ba, ɓangaren sojojin da ake ce musu Sudanese Army Force su ne waɗanda suka fi ƙarfi a ɓangaren East da kuma Central na Sudan, wato gabashi da kuma tsakiya ta Sudan, wanda ya haɗa da babban birnin, wato Khartoum. Kuma ɓangaren Rapid Support Force su ne waɗanda suke kula da ɓangaren Western Darfur region. Kun ga kenan rahotanni dai yana nuna cewa waɗannan mutum biyu su ne suka yi sanadiyar mutuwar sama da mutum 59,000 a ƙasar Sudan. Baya ga haka kuma suka yi sanadiyar mutane miliyan 14 suka bar gidajensu, sannan mutum miliyan 4,400,000 kuma suka gudu ƙasashen waje, suka jefa mutum miliyan 21 cikin kaka na kayi na matsalar abinci. Sannan kuma mutum miliyan 6,300,000 su ne waɗanda suka fi kowa neman taimako. Da ƙararren rahotanni suna nuna cewa da waɗannan mutum biyu sun samu matsala a tsakaninsu, babu yadda za a wannan yaƙin ma ya kawo har yanzu ana yin sa tsawon shekara 3. Ƙarshe dai, wannan fata kuke wa ƙasar Sudan? Ubangiji Allah ya kawo zaman lafiya. Sannan kuma me za ku ce tattare waɗannan mutane guda biyu, General Abdul Fattah Al-Burhan, wato wannan kenan mai shine ɓangaren SAF, sai kuma General Muhammad Dagalo, wanda aka fi sani da Hemedti, shine RSF, Rapid Support Force? Me za ku ce akan waɗannan mutane guda biyu?